Assalamu alaikum jama'a. Welcome back to Jagora Africa TV. Inda yau muka kawo muku labarin cin amana tsakanin miji da kuma maƙociya. I'm Aisha Shu'aib, your co-host.
My name is Amina Abubakar Jibril and I'm your host for today. Na yi aure kenan yau sati ɗaya. Da aka kawo ni, wata maƙwabciyarmu ta shigo. A ranar da aka kawo ni ranar ta shigo. Amma kowa ya sani a musulunce akwai al'adar ziyartar maƙwabta ko kuma maƙwabta su ziyarce ka don a yi welcoming ɗinka to the neighborhood. Na lura matar maƙwabciyar da ta fara shigo min tana da yara biyu. Amma sai ba ta yi min maganar ko tana da miji ko ba ta da shi ba. Amma bayan na shiga gidanta ni ma na yi noticing kamar ba ta da miji. Ni dai ban tambaya ba, ko don kar na yi mata intruding privacy.
Gaskiya.
Mijina yana yawan tausayinta, ya ce ba su da abinci ko kuɗin cefane. A unguwa haka ake faɗa. Yana ƙoƙari gaskiya ya taimaka mata, ya taimaka wa 'ya'yanta.
Allah sarki.
Ni kuma har zuciyata abin yana min daɗi, saboda ai sai ka fara da na kusa da kai, shi ne ka yi taimako na gaskiya. Ana cikin haka muna zaune da ni da mijina. Na koma aiki bayan 'yan kwanaki, shi ma kuma ya koma aiki. Ranar ni da mijina mun fita aiki. Sai gashi ina zuwa wurin aiki an samu emergency akan duka ma'aikata su tafi gida saboda an samu gas leakage. Akan idan an gama gyara kowa gobe sai ya dawo. Da na shiga ma wasu suna ƙoƙarin tattare jakarsu, don haka ko zama ban yi ba. Na juyo. Bayan na dawo sai na ce bari in shiga gidan maƙwabciyata mu ɗan yi hira in rage lokaci kafin in je gida ni ma in girki in huta. Sai na shiga gidan, yara sun tafi makaranta, na yi sallama ba ta ji ni ba. Na shiga falo again ina sallama ba ta ji ni ba. Sai na tafi ɗakinta zan ƙwanƙwasa. Ɗaga hannun da zan yi kenan ashe ƙofar ba ta rufu sosai ba. Na yi bugu na ɗaya kenan sai ƙofa ta buɗe. Da ta buɗe me zan gani? Ɗaga hannun da zan yi kenan ashe ƙofar ba ta rufu sosai ba. Na yi bugu na ɗaya kenan sai ƙofa ta buɗe. Da ta buɗe me zan gani? Sai ga ta ga mijina.
Miji.
Mijinta da ya dinga taimaka musu da waye waye wa mijinta.
Miji. Ina aikin shi?
I don't know. Maybe shine aiki. God abeg. Ashe duk taimakon nata da yake yi da tausayinta da yake son ta yake, ita kuma ta min zagon ƙasa, ina zaune da ita tana ci min dunduniya. Matar na ashe son mijina take yi. Na ce wallahi sai na tona musu asiri idan ba su gaya min ba meye ne haka. Sai suka ce don Allah in yi haƙuri su yi min bayani. Na ce ina jin su saboda ni babu abin da za su gaya min. Wannan mata ta min zagon ƙasa.
Gaskiya.
Ina zaune da ita tana cin dunduniya ta.
Gaskiya. Mijin da yake taimaka mata?
Shi ne ai. Shi kuma ashe ba taimako ba ne ba, kawai son ta yake. To ya fito mana ya ce min son ta yake ya aure ta.
Kawai, kawai.
Ashe wannan mata ba widow ba ce kuma ba divorcee ba ce ba. Ashe mijina shine mijinta. Ita ce uwar gidana, sannan wayannan yara biyu da kuke gani yaran shi ne.
Yaran shi ne?
The way men will just be staining your black.
Swear. To ya yanzu ya aka ƙare?
Na ce masu what? Amma me yasa kuka ɓoye min? Na ga polygamy is not haram. Da kun faɗa min tun farko, da ba ku ci amana ta ba.
Gaskiya.
Me wannan sirrin da kuke ɓoyewa, me yasa kuka ɓoye mu? Ba su ce min komai ba. Suna ta bani haƙuri, amma ni na koma gida. Idan auren nan mai ƙarewa ne ko ba mai ƙarewa ba ne, ni dai ina so in san wane sirri ne aka ɓoye min wannan. Da har tana zaune a matsayinta na mata ta ɓoye, shi kuma ya ɓoye min cewan bai da aure. Hey, Yanzu dai ita tana neman shawara, 'yan kallo. Ku ba ta shawara, ya za ta yi? Ya za ta shawo kan lamarin? Wannan ba ma shawo kan lamari ba ne ba, kawai dai ya za ta yi ne.
Gaskiya. A gaya mata me ke faruwa ne kawai.
Because trust no dey again. E don break, scatter.
Ah, wai? Yanzu ba abubuwan da baya faruwa. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye. Ya sa kuma abin da ake ɓoyewa dai
Ba wani babba ba ne?
Ba mai girgiza ƙasa ba.
Ba Aisha, ba Aisha.
Amma ba su kyauta ba.
Shani dai shawarar da zan bata shi ne. In dai ba wani valid reason aka bata ba da ya gamsar da ita kar ta koma, because tana bacci za a zo a yi ritualist da a yi ritual da ita.
Wallahi. Wallahi.
We don't know if they are ritualists or not.
Ai bana jin ma akwai wani valid reason. Ko me za a faɗa, ni yanzu ba zan yadda ba. Me yasa za ku ɓoye min ku biyu?
Allah, musulunci ya ce a dinga bincike wallahi.
Lallai kuwa.
Dan mutum dai da 'ya'ya biyu a ce wai ba a gani ba, sannan kuma unguwar ma aka kai ka ka zauna.
Wani irin zama suke yi haka?
Gaskiya we need to do better wallahi. I'm not blaming anyone, but we need to do better.
We can do better.
We can do better.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin. Ya kuma shirya mu.
Amin ya Allah. A nan muka tattare wannan shirin, sannan kar ku manta ku aiko mana labarin.
Sannan tambayoyin da muke muku ana mana answering a comments.
Oh, kun dai ji. Ku aiko mana labarukan ku, amman fa na gaskiya. Saboda sai mun yi verifying za mu fitar da shi.
Gaskiya.
So this is Jagora Africa TV, the people,
The truth, the future.